Taɓa tunanin wani shugaba wanda ya riƙe Arewa gaba ɗayanta? Ya kafa al'umma, bankuna, cibiyoyi masu amfani ga tarin miliyoyin mutane. Kun taɓa tunanin ta wace hanya ya samu wannan ƙarfin gwiwar aiwatar da duk waɗannan ƙudure-ƙuduren? Wannan shine Sir Ahmadu Bello, ɗaya tamkar da goma, bajimin namiji uban maza wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto. An haife shi a garin Sokoton Shehu a shekarar 1910. Ya wanzu a cikin zuri'a mai tarihi tare da tarin ilimi ta Shehu Usmanu Ɗanfodiyo. Bayan samun ilimi a makarantar allo tare da ilimin zamani a Katsina Training College, ya fara aiki a matsayin malami, daga bisani kuma ya shiga siyasa. A shekarar 1954 aka naɗa shi a matsayin Firimiyan Arewa, muƙamin da ya riƙe shi har zuwa shekarar 1966. A ƙarƙashin shugabancinsa ya kafa cibiyoyi masu muhimmanci kamar Jami'ar Ahmadu Bello, wato ABU Zaria, Bankin Arewa, tare da asibitoci da kuma makarantu da dama. Ya dage wajen bunƙasa al'adu, addini tare da rayuwar al'umma. Duk da cewa an kashe shi a juyin mulkin soja a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, tasirinsa har yanzu yana ci gaba da yaɗuwa a Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Shin, ko a yau matasanmu za su iya koya daga gare shi wajen jajircewa domin jagorancin al'umma? Me za mu yi a yau domin ganin tarihi da al'adun Arewa sun ci gaba kamar yadda ya tsara? Shin, akwai wani shugaba a yau da zai iya bin sawu wajen sadaukarwa da ci gaban al'umma kamar yadda Sir Ahmadu Bello ya yi? Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.